Da mai ba da rashawa da mai karɓa da mai kai kawo tsakaninsu duka Allah ya tsine musu. Allah shi kare mu. Wanda ke kai kawo tsakaninsu. Idan aka ce mai ba da rashawa, da yawa sukan ce yanzu ana sai da aiki, ba sayan aiki ake ba, rashawa ce. Ai idan ka ce sai da aiki, aikin nashi ne. Ai ba ka sai da abin da ba naka ba ko? Ba aikinka ba ne bare ka sayar. Da aka zo neman aiki sai ka ce eh, muna da wata kafa, amma sai an ba da kuɗi, rashawa ce za ka karɓa. Don aikin ba naka ba ne, inda naka ne za ka iya sayarwa, amma ba naka ba ne, don haka rashawa ce. Wanda in ka duba musulmi nawa ke cikin wannan harka? Ba mu tunanin duniyar na akwai ranar da za ta kare. Kuma abin da ke da ba da tsoro kullum mukan ba da misali da shi, ita duniya duk daɗinta da baya muke tafiya, ba da gaba ba. Duk mai hankali ya sani. Yanzu kaga mun san jiya, mun san shekaran jiya, mun san watan da ya wuce, shekarar da ta wuce, amma dan Allah zai gaya min gobe? Kaga gabanmu na baya, bayanmu kuma na gaba. Tafiyar da baya muke, amma duk da haka muna kwaɗayinta. Wato baka ma sani ba, tana yiwuwa kwana ɗaya ya rage maka bar duniya. Ya zamanto mutum yana ma kansa tanadin tsiya. Ga abin da za ka yi ka samu lada a kiyama ba shi muke nema ba. Da za ka taimaka wa mutum guda, yanzu hadisin da muke karantarwa yana kwaɗaitar da mu ayyuka na alkhairi. Kullu ma'rufin sadaka, duk wani alkhairi da za ka yi a rayuwarka sadaka ne. Idan aka ce akwai wata kafa na aiki, ka nemo wani musulmi kamar hanya ya same ta har ka mutu, Allah subhanahu wa ta'ala yana rubuta ma lada. Amma ba wannan ba ne. Saboda ka nawa za ka biya shine tunaninmu a yau. Allah ka gyara halayenmu. Saboda ka yi sa malamai suke magana. Shi ko annabi ya riga ya gama komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya isar da sako, ya tafi. Ya rage gare mu ko dai mu ɗauka ko mu aje. Ya ko gaya mana Allah ya la'anci mai ba da rashawa da mai karɓa da mai kai kawo ma a tsakaninsu, Allah ya tsine musu albarka. Kuma wannan ya zo ta hadisin Abdullahi bin Amrin, hadisin Abu Huraira, hadisin Sauban, ya zo ta hadisin Ummu Salama, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Umar, ya zo ta hadisin Abdurrahman bin Auf, ya zo ta hadisin Ibn Hadida al-Juhani. Waɗannan dukkan su sahabban manzon Allah, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba. Wallahi sahabban nan sun ba da labari masu ɗimbin yawa, sun ce manzon Allah ya tabbatar da tsinuwar Allah akan mutumin da ke harka ta rashawa. Amma ma'aikatu da dama yanzu wannan ya zamanto kusan tsarin aikin kenan, shi kansa tsarin aikin kansa a rashawa yake. Saboda haka akwai waɗanda duk bayan sati sai an kasa kuɗin da aka samu na rashawa, za a ba ma kowa kason shi. To akwai dai inda muka dosa, kuma abin da mutum ya shirya shi zai samu. Allah ka samu iya gyarawa.